الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وكذلك من اعترف بذلك ولكنه قال إن المراد بالجنة والنار والحشر والنشر والثواب والعقاب معنى غير ظاهره.
To a karatun satin da ya wuce an yi magana akan mutumin da ya yi inkarin aljanna, ya ce ba aljanna, ya ce ba wuta, babu tashin alkiyama, babu hisabi, babu alkiyama. Wannan duk 'yan ƙarya ne waɗannan. To ai Allah ya ce akwai. To shi wa ya gaya masa babu? Allah shine mafi gaskiya, Allah shine gaskiya. Allah ya ce akwai aljanna. Eh, Allah ya ce akwai aljanna, wacce ita wannan aljanna Allah ya tanade ta ne ga masu tsoron Allah. In mutumin da ya bi annabi, to sakamakon sa aljanna ce. Wanda kuma ya kangare wa Allah, Allah ya tanadi wutar jahannama da zai sa shi a ciki. Wannan wuta gaskiya ce, tana daga cikin wato abubuwa na imani da sai ma ka yadda da su zaka zama mai imani. Sai ka yadda akwai aljanna cewa gaskiya ce akwai ta, akwai wuta. To duka waɗannan abubuwa shi ɗan adam babban matsala ta sa sai ya ɗauko waɗannan al'amura na Ubangiji sai ya dinga shirya su akan iyakacin istilahin abin da ya saba da shi a rayuwarsa. Lamarin Allah ku da lamarin manzan Allah ya fi ƙarfin kai musu haka. Lamarin shugaba ba da taka al'adar da ɗabi'a za ka lissafa shi ba. Tsayawa za ka yi tukunna Ubangiji ya gaya ma ga yadda yake. Lamarin Ubangiji Allah zai gaya maka ga yadda al'amuran suke. Eh, kaga yanzu abin da shugaba ya faɗa cewa a aljanna fa akwai abin da ƙwayar idan bil'adama bata taɓa ganinsa ba. A aljanna akwai abin da kunnen ɗan adam bai taɓa jin labarinsa ba. A aljanna, in ji shugaba, akwai abin da zuciyar ɗan adam duk ƙwaƙwata da bincikenta bata taɓa halarto shi a zuciyar ba. To kaga manzo Allah ya sanar da mu kuma ya yanke mana hanzari. Domin in dai kai a lissafin tsarin yadda halittarka yake, Allah ya ce a aljanna akwai mata kyawawa, akwai gidaje kyawawa, akwai abinciccika masu daɗi, an yi kaza duk an faffaɗa. To idan ka tsaya kai tunani sai ka ga to in wannan bayanan ne iyaka na lissafin abin da kai ka sani, to ai aljannan ma ga ta nan filin duniyan nan, inda akwai matan masu kyau a nan ko babu su, akwai abinci mai daɗi a nan duniya ko babu, akwai gidaje masu kyau waɗanda sun fi ƙarfin lissafin suna nan. To shikenan sai ka ce yanzu wato in aljanna ce ma to ga ta an ganta zahiri? A duk abin da ka ji Ubangiji ya faɗa na Allah ne, to ya fi ƙarfin ganewarka. Yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ƙur'ani yana cewa wato sammai mun yalwata ta, mun faɗaɗa ta. Allah yana cewa inna lamusiuna. Ka iya da wannan kalma ta Allah? Ka san yalwata wata Ubangiji? Ka san ƙarfin Allah ya ce shine alƙawi? Duk bincikenka zaka gane da shi cewa ya halicci halittu masu yawa, zaka iya da wannan halittar da ya ce da yawa ɗin? Abin da fa za ka yi gogayya da shi a cikin halittar Allah, Har ka mutu ko shekara 1000 za ka yi a duniya, wato ba percentage ma gaba ɗaya. Ko za a kasa halittun Allah miliyan, to ko za ka shekara 1000 ba za ka ɗauka so ɗaya ba, ba za ka san kaso ɗaya ba daga ciki. Har ka mutu zuciyarka ba za ta ɗarso maka wani gashi kuma kuna tare da shi a duniyar nan ma tare Allah ya halice ku. To haka nan za ka ga abubuwa suna ta tafiya. Yanzu a nan a rayuwarmu ta duniya nan, ƙasashen da Allah ya halitta ɗan adam yake rayuwa kuma manyan ƙasashe ne, har ka mutu ba ka ji sunan wata ba. Komai shekarun da za ka yi a duniyan nan, ka ji sunanta ma ba za ka ji ba, balle ka san akwai ta, balle zuciyarka ta halarto ma ga yadda take. Kuma duk gashi a nan filin duniya an ka ɗau ma wataƙila za ka iya ganin gurare daban-daban, amma da yawa daga ƙasashen Ubangiji sunansu ma har ka mutu ba za ka ji ba, komai iliminka kuwa. To ballantana wannan magana ta doguwar tafiya wanda sai ya nuna maka ƙarfin ƙudurarsa, kowaye kake kai sai ya makure ka, ya kwashe ruhinka, ka mutu, ka yadda cewa ka tafi, ka ƙare gaba ɗaya. Sai ya ce to na yi niyya taso kuma ka dawo, ka sake fitowa. Allah ya ce sawa zan yi ayi busa yau mai yunfaku fi suri fata atuna afwajan. Allah ce da na ce ayi busan nan farko, in na ce ayi busa, sai in aka yi busan nan, manzo Allah ya ce, Allah ya ce fasa iqa man fis samawati wa man fil ard, duk wanda yake ban ƙasa da sammai sai ya faɗi ya suma, sai ya mutu. To sannan ya kuma cewa za a kuma yin busan nan fata atuna afwajan, sai ku zo kowance ya fito daga kabarinsa, a taru a taru a taru, ranar taro. To shi ɗan adam wallahi mala idan ya ji ɗabi'a ta yi masa kauri, sai ya ce wa'annan abubuwa fa duk ba haka ba ne. Wai saboda ya auna da waccan ɗabi'a tasa da abin da ya ba haske a zuciyarsa, ba hasken shugaba, sai ya ga wai duk wasu aljannan nan su tashin kiyama su hisabi. To sai ya ce hisabi a kirawo mutum ɗaya a auna masa aikinsa daga farkon rayuwarsa har zuwa ƙarshe, shekara nawa za a ne masa wannan binciken? To sai a ɗau na biyu, sai a ɗauko na uku, sai a ɗauko na huɗu, kuma awwaluna da akiruna za a yi wa abu ɗaya. Wannan ta ina zai yi? Allah ya ce a rabin rana ma yayi yawan, rabin wuni an gama duk abin da za a yi. San Allah ba ne shi yasa san shugaba ba, ka san ƙarfin maganar manzon Allah ba, da ka san ta wallahi malam sai ka sallama. To yasa nan gaba kaɗan alƙali iyal zai faɗa, ya ce duk fa abin nan da ake yi, mafi yawan kunzumin al'ummar duniya ma da za a buɗe zuciyarsu, ainihin sirrin yadda da Allah ma ba su yadda da Allah ba ma a hakikatan ma, kawai dai ana zuwa ne a dangwala goshi a ƙasa a yi sai a sallah. Amma hakikanin lamari yadda ainihin ƙwayar sirri yake da fatahi da ainihin wato yadda sufofin Ubangiji da al'amuran Allah suka inda suka dosa, mafi yawan jullun al'ummar duniya ba su ma fuskanci nan gurin ba. Ƙwarai. To akwai aljanna ƙwarai, akwai wuta, akwai tashin alƙiyama, akwai hisabi, akwai alƙiyama, akwai arsatul qiyamati. Za a hau kan siradi, za a ɗora shi akan wutar jahannama. Allah ya ce duk wanda aka yi mai hisabi ya hau kai ya tsallake. To haka ne akwai su duka.
وأنها لذات وهانية ومعان بائنة.
Su ce wai duk waɗannan abubuwa ba wata aljanna hijabi ce, ba wata wuta hijabi ce. A'a, abin da kake faɗa ba haka ba ne, ba haka ba ne. Duk abinka na wannan faɗar da kake na hijabin, kai kuma sai ka tsallako, sai ka dawo hissin karen da yunwa ta dame ka, Sai ka ji kana tambayewa na da Allah taimaka min da abu kaza. Sai ka ji ka koshi, sai ka koma kana cewa wuta ma fa hijabi ce, aljanna ma hijabi ce. Amma da za a baka a wannan yunwa, a cikin bala'i za ka dawwama da wanda ya fi ƙarfinka kuma. To saboda haka duk waɗannan abubuwa, kowane abu ajiye shi akan manzilarsa. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Yanzu da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su yi daidai? Allah ya ce ba abu ɗaya ba ne. Ko kai kanka kai ma ka san kai ma ba abu ɗaya ba ne. Eh, wannan wani abu ne naka daban da kake shahawa ta ruhinka take shirya maka, amma ba abu ɗaya ba ne. Abubuwa ga sunan sisa. Wannan shehi yakan gaya mana ana ce zurfin lamarin Allah fa yafi ƙarfin yanzu yanzu ka faɗe shi ka ce wai ka gama faɗarsa. A ina zai yiwu ba. Wannan sha'anin Allah sai shugaba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa za ka ga addinin annabi sai da haske, sai a karanta shi a kuma wato rubuta shi, ilimi kenan. Sannan akwai abin da za a cafe shi ruhi kuma ya zauna, abincin ruhi kenan. To.
كقول النصارى والفلاسفة.
Kamar faɗin nasara da 'yan falsafa.
والباطنية.
Da 'yan baɗiniya, duk irin aƙidojinsu ne.
وبعض المتصوفة.
Da waɗansu da suke ilhadi, suke lulluɓa da rigar sufanci, su ce su sufaye ne. A'a, ba sufaye ba ne. Shehu akan nan gunce yake a jirni minin nirani ma biya ɗaƙatun liru'yati nirani fajismi ya ƙadu wahan, wanda kake cewa kake jijjigo maganganu manya-manya kake dangana masa. Amma yanzu gashi yana cewa ya Ubangiji, ina roƙonka ka kiyaye ni gabarin wuta. Yace na san yadda ka siffanta wutan nan, to ni a yadda ka halice ni ba ni da ƙarfin da zan iya ganin wuta ma. Sai yana nuna cewa tun da kaji Ubangiji yana cewa narun hamiya, wuta ce fa ba ƙaramin zafi na zuba mata ba. To wannan shehu ya ce wallahi tallahi a matsayinka na ɗan adam a ɗauko ka a ce zo ka ga jahannama, ba za narkewa za ka yi ba, ka iya ba. To saboda haka waɗansu da suke da'awa su lulluɓa a cikin rigar sufanci su ce wai komai ɗaya ne, duk komai da ka sani komai Allah ne. Na ma ga wani akwai bayi, akwai rabbu kuma khaliqu kulli shay'in. To.
وزعم أن معنى القيامة الموت أو فناء محض.
Shehu ya ce wa zalika annal haqqa wa huwa ilahuna huwa al-haqqu la tulfisuwahu ila ar-rams. Yace yadda abin yake, sarki al-haqqu shine Allah. Yace shine ubangijinmu, shi ya halice mu, shi ya halice mu. Kuma ya ce ba za ka samu waninsa ba har ka mutu. Babu komai, babu wani mai ƙarfi mai wani tasiri sai Allah. A gani? To duk waɗannan abubuwa ne wato sirantarsu da dukkansu tana da yawa. A nan ne idan rijalu manya-manyan annabawa suka hango mashadin manzan Allah sai su fashe da kuka, wanda Allah ya kai shi kan tsororuwar ilimi da tsororuwar sani da yadda lamarin Allah yake. Sani ba san lamarin Ubangiji ba, da tsare-tsarensa da ikonsa da ƙahariyarsa da ya ce wa huwal ƙahiru fauka ibadihi. Ce duk na fi ƙarfin kowa in ji Allah. Ke yanzu nan na ga dama zan shafa mutum, ba gashi nan ba, ya ɗaga wani, ya sauke wani, ya kashe wani, ya raya wani, ya bawa wani, ya hana wani, ya kwantar da wani, ya tashi wani. She ya ce in dai da gaske ne ka gane ma'anar haka, ya ce ka ji tsoron Allah ko mukamin annabta ce a kanka. Ba ka san waɗannan abubuwa ba. Ka je kana ta faɗan wasu maganganu, ga kuma Allah yana kulle insanin alzamnahu da'irahu fi unuqihi Allah ya ce yadda muka shirya ka, yadda muka ce haka zaka bi, dole haka zaka bi. Mu yi wani da tsananin wayo da tsananin gane da ƙa'iku na cikin rayuwa, amma Allah ya ce talaka zaka rayu. Rayu haka. Mu yi wani ba shi da wayo ko na gamin gafara, Allah ya ce ka fi kowa kuɗi na yadda. Sai yaya kuma? Duk masifar wayan nan taka haka dai ƙofar gidansa za ka je ka jira ya fito tukunna, ka jira mahaukacin ya fito ka gaishe shi, sannan ya ɗau wani abu ya baka. Wannan ka kalli wannan tsare-tsaren rayuwa, ka san wani tasarrufi ne da ya a bayan ilimin ganewa ka yake. Ba za ka gane komai ba. Malam, sai ran da mutum kuma ya zo ya koma ga Allah, mutuwa ta zo aka janye shi ma gaba ɗaya, sai ya ga babban lamari kuma. Ka ji Ubangiji ina gaya wa manzan Allah, walau tara iz fazu'u fala fauta wa ushizu min makanin qarib. To Allah yana nuna manzan Allah wai wannan abun dan adam ko ya sanya tsarin wannan abun yake. Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Allah yana cewa dan adam zai iya gane wannan abun da nake nufi? A tuna lokacin da kowace al'umma zan kirawo mai musu shaida, idan na kirawo mai musu shaidar sai in ɗauko ka ya Rasulullahi in zo da kai, kai kuma ka ce ka yadda in ƙyale su ko baka yadda ba duk in ƙona su gaba ɗaya. Yanzu a yadda aka faɗa ɗin nan zuciyarka ta ɗauko wani bidiyo ta nuna maka wai ga yadda za a yi. To abin ya fi haka sau adadin yawan halitta gaba ɗaya. To shine kaji Allah yana tambayar shugaba ai, fa kaifa ya kake ganin abin zai kasance? Saboda ƙarfin jalalan nan gurin fa da mai karatun ma manzo Allah ya yi tsaya a haka ya isa. Tsaya nan. Ko a lamarin Ubangiji malam, ina mutum zai ce wai abu kaza yayi, abu kaza bai ba, kuma ga yadda abu yake ainihin hakika ga wane mutum dan adam ba zai iya da wannan ba. To
وزعم أن معنى القيامة الموت أو فناء محض.
So irin waɗannan sai su dangariya cewa abin da ake nufi da kiyama shine mutum wai ya mutu. A mutuwa daban take. Wannan date ɗin da Allah isa maka to za a wayi gari ba kai, to komai ƙarfinka wallahi sai ka haƙura, sai ka mutu. Kuɗi ba zai sa ka ki mutuwa ba, ilimi ba zai sa ba. Sai ka ji wanda ya fi kowa kuɗi an ce an sallama masa, sai ka ji ya mutu. Sai ka je asibiti ka ga shugaban likitocin gaba ɗaya shi ma ya mutu, an kafa hotonsa. Sai da muka je asibiti wani ya ce to yanzu malam ma je mu ga likitan nan. Sai to me ka gani? Ce gani ne shugaban asibitin ya mutu. Za su iya da ni ko ni ma kaina? Ce to ai shine abin tsoron na Ubangiji malam. Da lamarin sai ya cutar da shugaba a nan duniya, to kar yadda ya je can. To nan kuma sai ka je dole. Innal manuna hiya sabilu. Mutuwa ita ce hanya. Ai siga yadda aka shirya mutuwa malam, kaga yadda kake kunna maganin sauro irin mai kewayen nan, ka san dai in ka kunna shi akwai iya awoyin da in ka tafi dole ka san ya mutu yanzu. To haka Allah ya dan adam. Kana ana fitowa duniya an jona maka wannan garwashin, tafiya kurin ake yi, kana kewayawa, kana kewayawa, kana kewayawa, kana kewayawa, rami na ƙarshe shine kabari kuma sai ka shiga ciki kuma. To haka ne. Amma ita lahira, ita kiyama tana nan ita ma. Yasalu ayyana yawmul qiyama. Wai tambaya ke yaushe ne ranar alkiyaman ne? Allah ta fa iza bariqal basar wa kasafa al qamar wa jumi'a shamsu wal qamaru. Kaji wani ƙarfi mala. Yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafar. Allah ce kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al mustaqar. To kaga yanzu dan adam shi me sai gani a nan gurin. Me da aka ce ranar alkiyama fa iza bariqal basar wa khasafa al qamar, zuciyarka ta yi suka gano yadda za a yi haka. Wa jumi'a shamsu wal qamaru, Allah ce da ranar da watar in haɗe su gu ɗaya.
Akwai abubuwa da yawa. To ita ranar kiyama tana nan za a yi ta. Eh, Allah ya ce yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusubin yufiduna. Kuma ya ce waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahidun. Duk mashai'ar satul qiyamati ne abubuwan da za a yi a filin alkiyama. To mutuwa daban, ita kiyama sai an kuma mutu, sai kuma a zauna cikin barzahu. In aka yi wannan zaman da yake sa kwakwalwar mafi yawan 'yan duniya kwakwalwarsu ta daki bango, sai su ce to yanzu ta ya za a yi haka? Kafiran zamanin annabi abin da ya hautsina musu ƙwaƙwalwa kenan. Kafiran yau ma haka ne. Ka mutu, ka rididdige, ka an gurin ma an yi titi a kai, ƙasar ma an kwashe ta, ka koma babu kai ko ƙwallo ɗaya. Sai Allah ya ce duk sai na dawo da ku. To sai kuma wani abin ya kuma hautsina musu ƙwaƙwalwa. Tsawon tafiyar lokacin ya wuce tunani, shekaru dubbanni malam. To yanzu har yanzu ana nan ana sauraron akwai ubangijin da zai zo itashi waɗannan. To baka tuno sanda kai kuma baka nan ba? Hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an, kaji fa, lam yakun shay'an mazkura. Kai kanka ba zikiru ma a tare da kai, ba a san ka ba, ba a san kai kanka ba ka san akwai ka ba. Wa'inda za su haife ka ma ba su san akwai ka ba, ba su san sunanka ba, ba su san ka ba, ba su san sufofinka ba. Allah ya ce a cikin iko na ne na fito da ɗan adam kawai sai ya gan shi, mutane suka gane shi, shikenan aka fara sassabawa. Wasu al'amura na rayuwa suka sa har mu'amala da ɗan adam yayi ƙarfi. To kuma daga nan ne yake so idan ga yanke lamarin mu hukunci. Na abin ya fi ƙarfin haka. To kiyama akwai ta, ba mutuwa ce kiyama ba, mutuwa daban take. Aw fana'un mahdun, ko kuma su ce abin da ake nufi da alkiyama karewa ce tsantsa, karewa. Ka tona kabari ka ga ba kowa ma, ka ga tukunya ta huje, sai a tone ta wata rana ko wani abu ya buge ta, sai ka leƙa ma ka ga banda tilin ƙasa a cikin kabarin ba komai. To ina na ciki yake? To nan ɗan adam sai waɗansu ce to wanda i zama haka, to kuma wannan magana ake so. A ina san zancen Allah ba. Eh, manzo Allah ya zo da gaskiya. Isa malam shi fa wanda zai ba annabi ma fa daban yake malam. Wallahi ka ba annabi da gaskiya, ka so shi da gaskiya, wannan abubuwa da ya zo da su ya zama gaskiyarsu ta kaɗanɗani gaskiyar abin. Ai wallahi sai ka shirya malam. Sai ka shirya. To
وانتقاد هيئة الأفلاك
Da kuma karewar falakai, hai'a ta falakin nan na sama. Eh, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha wal qamara qaddarnahu manazila. Kaga dai ai duk lissafi ake tafiya. To lokacin da za a har gitsa wannan abun, suka ce wai shine alkiyama. To
وقول بعض الفلاسفة
wata halilul alam, da kuma hautsinewa da watsar da lamarin talikai. Shikenan ƙasa duniyar ma ta daina aiki, ta sandare kuma shikenan a koma ba komai. Kai baka san Allah ba ne, shi yasa gashi Allah yana cewa yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was samawat wa barzu lillahi al-wahid al-qahhar. Duk kafirai ba su san wannan ba. Musulmai ma masu raunin imani su ma ba su san wannan ba. Wanda ba su kusanci lamarin manzo Allah ba, ba su san wannan ba. Kwarai. Kamar shashin faɗin ‘yan falsafa masu kaifin tunani, ba ku da kaifin tunanin komai. Eh, ku yadda da Allah, ku yadda da annabi. Eh, shau ya ce tun da ba a yi muku wahayi, ba ku karɓi wahayi ba, ku biyo bayan manzan Allah. Eh, shi zai gaya muku gaskiya. Amma ku je ku ta wani bincike da kakale-kakale da labarin ƙarya iri-iri, duk ku rabu da wannan. Shau ya ce halle an ka habala. Eh, ka bar ɓarnan nan, duk ɓarna ce wallahi. Wai Michael wane ya ce kaza, Michael wane ya ce kaza, duk shedanu ne, la'anannu ne, ba su da komai, ba su san komai ba. Ya shugaba ne yake bayani mala.
وكذلك نقطع بتكفير غلاة الرافضة.
Haka nan kuma alƙali Iyad ya ce muna yanke da kafirta wato waɗanda suka wuce gona da iri a cikin Rafidawa.
في قولهم.
A cikin faɗinsu da suke cewa
إن الأئمة أفضل من الأنبياء.
Wannan a'imma ɗin nan nasu shugabanni na wanda suke bin su shugabanninsu, to sun fi annabawa matsayi, to su ma kafirai ne su.
فأما من أنكر ما عرف بالتواتر من الأخبار والسير.
Amma kaga wanda ya inkarin abin da aka sani da tawaturi na daga labarai da kuma tarihai da aka sani.
والبلاد التي لا يرجع إلى إبطال شريعة.
Da kuma garuruwa waɗanda kuma da akhbar da siyaru da biladu, a ce mutum ga wani labari da aka sani, wannan duk na gabas da yamma da na kudu da na arewa sun san wannan labari an yi shi. Sannan akwai waɗansu wato tarihai na waɗansu mutane waɗanda duk duniya kowa ya san an yi wannan tarihin, da garuruwa waɗanda duk duniya an san su.
التي لا يرجع إلى إبطال شريعة.
Wanda idan mutum ya ce bai yarda da su ba, ba zai bayu zuwa ɓacin shari'a ba.
ولا يفضي إلى إنكار قاعدة من الدين.
Kuma ba zai bayu zuwa inkarin wata ƙa'ida ta addinin musulunci ba.
كإنكار غزوة تبوك أو موتة.
Kamar inkarin yaƙin Tabuka, mutum ya ce wallahi ba a yi yaƙin Tabuka ba, ko ya ce sam sam ba a yi yaƙin Mu'tata ba. Yaƙin Tabuka wanda shugabanmu ya ɗebi mutum 30,000 ya tafi da su, aka yi doguwar tafiya mala, tafiya mai nisa a zamanin wani irin zafi. Masu ruwaya suna cewa lokacin zafin ya isa mala, amma a haka sai da lujudi ya ce za a tafi. Ko yaƙin Mu'tata, ice bai yadda an yaƙin Mu'tata ba. To
أو وجود أبي بكر وعمر.
Ko ya ce sam ba wani mutum da aka taɓa yi wai shi Sayyidina Abubakar, ko wani mutum wai shi Sayyidina Umaru, ko sai Ko kuma ya ce sam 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 babu wani tarihi da in nuna an kashe Sayyidina Usmanu.
أو قتل عثمان. أو خلافة علي.
Ko ice sam ba a yi halifancin Sayyidina Ali ba.
مما علم بالنقل ضرورة.
Na daga abin da dole an san wannan karatun, an san an yi shi, shi ko ya ce bai dawa.
وليس في إنكاره جهد شريعة.
To kaga a cikin inkarinsa babu musun shari'a, ya ce babu shari'ar manzo Allah.
فلا سبيل إلى تكفيره بجهد ذلك.
To ba hanyar da zaka ce wannan kafiri ne, mabarnaci ne dai, gashi nan yana yawon sa a bayan ƙasa.
وإنكار وقوع العلم له.
Kaga da kuma inkarin afkuwar saninsa da sani da wannan.
إذ ليس في ذلك أكثر من المباحة.
Domin kawai wannan cika baki hauka ne ma wannan kurum, ba ma wai cika ba, hauka ne. Ka ce ba a yi yaƙin Tabuka ba, an yaƙin Tabuka. Ba ka ce ba a yi yaƙin Mu'tata ba, an yi, wanda shugaba ya ɗebi sojojin nan guda uku, yake Zaidu bin Harisata, wannan ƙasaitaccen sahabin nan, sai da lujudi ya ce kai za ka ɗau tuta yau, kai za ka ɗau tuta. Nan mutane suka gane cewa shugaba ya fi ƙarfin ka auna shi da al'ada kanka. Ran nan duk na kusa da shi ɗin waɗanda ike ji da su, ran nan ce ku ɗau tuta, kuma an je kai za a fara kashewa. In an kashe ka sai an kashe wannan sai a ba wannan tuta, shi ma an kashe shi a ba wannan tuta, in an kashe shi daga nan ku zaɓi wanda kuke so kuma. Ka san sirrin hali na sirrin karɓarsa daga Allah da aka yi wannan hukuncin? Ai lamarinsa ba ƙarami ba ne malam. Duk irin yadda al'amuran suke da ce Shi Zaidu bin Harisa ta karɓi tuta ne farko. To kuma bayan an shahidantar da shi, ina Madina kuma ice da sahabbai, yanzu nan an kashe mun Zaidu, ku tashi mai masalla salatul ga'ib. Ga ku tafiya ta fi wata 2 tsakaninsu. To kaji shikenan aka gama, aka zo Zaidu bin Harisata ya tafi, aka ce wannan dan uwan manzon Allah Sayyidina Ja'faru shi ya ɗau tuta, suka ba shi tuta kuwa, shi ma kuma ya san fa ba zai da gidan ba. Yanzu irin wannan ka ce mutane ne irin wanda ka saba da su, da haka suke mal.
كإنكار هشام وعباد وقعة الجمل.
Kamar yadda wani mutum da ake ce masa Hishamu da Abbadu, malamai ne a wayannan mutane masu karatu, sai suka ce sam a gurinsu ba a yi yaƙin Jamal ba, wanda na Aisha ɗin nan.
علي من خالفه.
Suka ce sam sam ba a taɓa yin ranar da Sayyidina Ali ya yaƙi waɗanda suka saba masa ba, wanda muka yi bayanin su ɗin nan, su Khawarijawa. Suka ce duk ba a yi wannan ba, kuma da da'awarsa ta karatuttuka da iri-iri na fitinarsu.
فأما إن ضعف ذلك من أجل تهمة الناقلين.
Amma idan ya raunana wancananka ta hanyar tuhumar waɗanda suke masu cirato ilimi,
ووهم المسلمين أجمعا.
Ya ce musulmai ne suka yi kokwanto kawai suka ƙagi wannan magana suka faɗa ga baki ɗayansu.
أجمعا. فنكفره بذلك.
To sai mu ce kafiri ne da wannan.
بسريانه إلى إبطال الشريعة.
Saboda mutum ya ce haka duk al'ummar musulmi ne suka yi wahami suka kago abin da babu shi, to wannan ya yi suka cikin shari'ar manzo Allah.
فأما من أنكر الإجماع المجرد الذي ليس طريقه النقل المتواتر عن الشارع.
Amma wanda ya inkarin ijma'i mujarrabi, wanda shi ba tafarkin naƙali mutawatiri ba ne daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فأكثر المتكلمين من الفقهاء والنصار في هذا الباب قالوا
Sai to da yawa daga cikin malaman tauhidi da fuqaha'u da masu bincike a cikin wannan babi
قالوا بتكفير كل من خالف الإجماع الصحيح الجامع.
Suka ce za a kafirta wanda ya saba ijma'i ingantacce.
الجامع لشروط الإجماع المتفق عليه عموما.
Wanda itattara sharaɗan ijma'i wanda aka ittifaki akan su gabaki ɗaya. To dama shi ijma'i akwai shi. In ka ce littafin Allah, littafin kitabun lahi kenan. To daga nan sai sunnatu rasulillahi, hadisan annabi, sannan sai ijma'i kuma. Ijma'u in ittifaqul ulama fi hukumi hadisatin ijma'ahum nusami wa zaka hujjatun li ajali al-ismati min ad-dalalati li hadhihi al-ummati. Manzo Allah ya ce al'ummata su haɗu akan wani abu, kuma a ce wannan abun da al'ummata na gabar da na yamma da na kudu da na arewa suka gama akai, suka ce wannan abu mai kyau ne, wato wannan manzo Allah ya ce shi ma wato hujja ne, hujja ne na shari'a. Yawwa, saboda manzo Allah ya ce al'ummarsa ba za ta haɗu akan bata ba. A ce ga wani abu ya zo al'ummar annabi tun daga na farkon gabas har na ƙarshen yamma, na kudu da na arewa, duk gaba ɗayansu akan bata suke akan wannan abun, to bai yi ba. Manzo Allah ya ce al'ummarsa an a dunkule take ma'asumiya ce al'ummar, sai dai inda ba isma shine kowa ya ware fardan fardan, amma jumlatan al'umman manzon Allah su haɗa kan abu, ka ce kuma wannan abun gaba ɗayan wannan abun bata ne, ka kai haka. To
وحجتهم قوله تعالى.
Hujjar su faɗin Allah tabaraka wa ta'ala.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى.
Eh, Allah ne ya faɗa.
الآية.
Shi ma daga naka samu hujjar ijma'i. Eh, da Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, sai Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Allah ya ce duk wanda ijayya da manzon Allah bayan shari'a ta bayyana gare shi cewa manzon Allah shine gaskiya, to kuma daga nan sai ibu hanyar da ba ta mumune ba.
نعم.
To ashe mumune akwai hanyar su wacce za su haɗu a kanta su ijma'i a kanta.
وقوله صلى الله عليه وسلم.
Da kuma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
من خالف الجماعة كيد شبر فقد خلع ربقة الإسلام من عنقه.
Wanda duk ya saba wa duk wanda ya saba wa jama'a gwargwadon ɗani ɗaya, to ya cire wato ɗaurin musulunci ga barin wuyansa.
وحكوا الإجماع على تكفير من خالف الإجماع.
Haka nan kuma suka hakaito ijma'i bisa kafirta duk wanda ya saba da ijma'in malamai.
وذهب آخرون إلى الوقوف عن القدع بتكفير من خالف الإجماع.
Wasu daga cikin malamai suka ce a idan an yi ijma'in malamai to ba za a ce wanda ya saba da ijma'in kafiri ba ne, kuma ba za a ce ba kafiri ba ne, a yi kofi a nan.
الذي يختص بنقله العلماء.
Wanda malamai ne suka keɓanta da sanin wannan, to shi ba za a ce kafiri ba ne.
وذهب آخرون
Wasu suka tafi har ila yau
إلى التوقف في تكفير من خالف الإجماع الكائن عن نظر.
zuwa su yi tawakkufi ga wanda gabarin kafirta wanda ya saba wa ijma'i. Shi ijma'in amma alka'ina an nazarin, wanda shi ta hanyar wani hawa da sauka ne da kullawa da warwarewa da bincike mai zurfi na malamai. To ina ruwan mutane ma da wannan? Ai ba a san wannan ba.
كتكفير النزامي.
Kaman kafirta nazamu da waɗansu suka yi.
بإنكاره الإجماع.
Da ce shi a gurinsa ya ce to ina maganar a ce wai hujja shine maluma su haɗu tun daga kan sahabban annabi su ijma'i akan mas'ala. Yace to ta ina haka ma zai yi? Aka ce to me yasa? Yace to yana daga cikin dalilan da ya ce bai yadda ba. To sahabban annabi na cikin aljanu an ji an tambaye su sun yadda da wannan mas'ala ko ba su yadda ba. To haka dai dinga kakkawo waɗansu zantuttuka iri daban-daban.
لأنه بقوله هذا مخالف إجماع السلف.
Domin wato da faɗinsa cewa wannan ya saba wa ijma'un salaf.
على احتجاجهم به خارق للإجماع.
A bisa wato kafa hujja da suke da shi, to wannan ya keta tsarin ijma'i.
قال القاري أبو بكر:
Alƙali Abubakarin ya ce,
القول عندي أن الكفر بالله هو الجهل بوجوده.
Alƙali Abubakarin Albaƙillani ya ce to ni magana ta gaskiya a gurina, abinda ake nufi da kafirci da Allah a ce wani kafiri ne, huwal jahalu bi wujudihi, shine mutum ya zo da abin da yana nuna sam babu samuwar Allah.
والإيمان بالله هو العلم بوجوده.
Abinda kuɗi ike nuna imani shine abin da ike nuna akwai samuwar Allah. To abin da ike shiyanci imani shine kafirci. To duk abin da kafirci ya kunsa shine nuna babu Allah. Mutum ya je gaban gunki ya sujada, kaga ya nuna babu Allah da zai sujada gare shi sai wannan gunkin. Mutum ya wani abu ya same shi ya bar ubangiji ya koma gun wannan abun, kaga ya nuna babu Allah. To shi ya ce duk irin waɗannan abubuwa ita ce ka'ida guda ɗaya kurun. Ka'ida yanzu baka je a cikin ka'idojin tauhidi sai a ce da kai akwai na fai tasiri bi quwwati. In dai imaninka kana so ya inganta, sai an samu na fai tasiri bi ɗabi'in, na fai tasiri bi quwwatin, sai ka kore su. Me na fai tasiri bi quwwatin? Yunwa ta ishe ka, sai ka ɗauko abinci sai ka ci, sai ka ji ka ƙoshi.
Kuwa ta ƙosar da kai a hannun wata, a gurin wa take, a gun abinci? To a sai a gun Allah take. Idan ya ce ƙoshi kar ka shiga cikin cikin nan, amma a ita cin abincin, wallahi sai da cikin kai fashe, amma wallahi ba za ka ƙoshi ba. Kana cikin cin ne sai Allah ita tajalli da cewa yanzu ka ƙoshi, sai ka ƙoshi. Idan ya ga dama baka cin ba sai ita tajalli da ƙoshin a jikinka, sai ce zauna a haka. Ƙishirwa ta ishe ka, kana neman ruwa, to kana shan ruwa, ruwa ba shi da ƙarfin da zai iya sa ka ƙoshi da ruwa. Sai dai amma makagin ƙoshin ne zai ce yanzu a yi tajalli da ƙoshi a jikinka. Ka gani, ɗabi'a ke na fayu tasiri da ɗabi'in, da na fayu tasiri duk ƙuwatin, da ƙarfi, ba wani mai ƙarfi sai Allah. Ka ɗauko wuƙa za ka yanka dabba, to wuƙa ta yanka dabba, yanka wannan aikin waye? Aikin Allah ne. In ya ga dama sai ya ce ban yadda da yankuwar ba, sai ta ƙi yankuwa. Ne sai ta ƙi yankuwa. Yanka kuwa ce a cikin mutuwa, sai Allah nan ma a gaya maka ce a'a, in an yanka ɗin karɓar ran kuma yana hannun Allah. Ba shi ne wata saniya aka nuno ta abin nan ba, don Allah ya nuna ikonsa. An yanka ta, sai ta fuzge ta tashi. Ta tashi saniyan nan suka kama aka dudduba jijiyoyin da ba a yanke, duk aka yanke su, ta kuma fuzgewa ta tashi ta tafi wata unguwar. Ta yi ta yawo, su danne su yanka ta ƙi mutuwa, su danne su yanka ta ƙi mutuwa. To mai karɓar ran ya ce ban yadda ran ya fita ba yanzu, ta tashi ma ta yawanta. To duka ajaibu ne na Allah, wanda kuma mu a yanzu duka Allah yana nunnuna mana ire-iren waɗannan abubuwa, irin zamanin da muke rayuwa. Wata yarinya an zo da ita, shehi ya ce da Allah a ji a samu a kirawo masa ita. Na zo nan da safe zan gaishe shi, sai ga yarinyar nan ta zo da kyakkyawar shigarta, budurwa ce. Ita watan ta biyar bata ci abinci ba, watan ta biyar kuma bata yi bacci ba, kuma watan ta biyar bata shiga ban ɗaki ba. Ce ya ce to yanzu ya kike ji? Ta ce ba abin da nake ji wallahi, lafiya nake ji na yadda kowa yake lafiya. Sai ce to wannan ya isa ganin ayar Allah, ikon Allah ne. Ya yi tajalli da cewa ba abincin ne zai kosar da ita ba. To haka ayoyin Allah suke. To duk Allah yana nuna wa mutane irin waɗannan. To amma kaga kaman Yahudawa su kaga ba su san wannan ba. Abinda suke ta koya wa mutane a duniya shine kawai a ɗaya a tara ta da ɗaya, to ba wata magana, biyu ce kawai. To haka rayuwa, ka je ka yi aiki ko ka yi aiki. Idan ka yi aiki, in ka ga dama ka yi kuɗi, in ka ga dama ka talauce, haka suke cewa. Ko in ka ga dama ka rayu, ko in ka ga dama ka mutu. Wannan ku sun yi ƙarya. Lamari ɗin na Allah ne. To.
وأنه لا يكفر أحد بقول ولا رأي إلا أن يكون هو الجهل بالله.
Ba wata magana a ce na kafiri ne sai ta hanyar ko a ce wane ya faɗi wata magana a ce kafiri ne, ko ya zo da wani ra'ayi a ce kafiri ne, sai dai ya zama jahiltar Allah ne. To nan ne za a ce wane kafiri ne.
فإن أصاب بقول أو فعل نص الله ورسوله أو أجمع المسلمون أنه لا يوجد إلا من كافر.
In ku yayi sabo ta hanyar faɗin wani abu ko aikata wani abu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa wannan abun ba a same shi bai daga kafiri, musulmai suka ijma'i kan haka.
أو يقوم دليل على ذلك فقد كفر.
To ko wani dalili ya zo tsaya a nan, to sai a ce ya kafurta.
ليس لأجل قوله أو فعله.
A ba dan faɗin ba ko aikin.
لكن لما يقارنه من الكفر.
Sai dai dan abin da ya cuɗanye shi na kafirci ne.
والكفر بالله
Kafirta da Ubangiji
لا يكون إلا بأحد ثلاثة أمور.
ɗayan abu uku ne ke sawa kafirta da Allah.
أحدها الجهل بالله تعالى.
Na farko, mutum bai san Allah ba kwata-kwata, kafiri ne wannan.
والثاني أن يأتي فعلا أو يقول قولا يخبر الله ورسوله أو يجمع المسلمون أن ذلك لا يكون إلا من كافر.
Na biyu, mutum ya zo da wani aiki ko ya faɗi wani abu wanda Allah da manzo Allah suka ba da labari, musulmai suka yi ijma'i cewa wannan in kaga wannan abin kafiri ne yake yinsa, ba musulmi ba ne. To sai aka ga musulmi yayi wannan, to yanzu kafiri ne ba musulmi ba ne.
كالسجود للصنم.
Kaman sujada ga gunki.
والمشي إلى الكنائس بالتزام الزنار مع أصحابها في أعيادهم.
Kaman kuma tafiya zuwa coci ko ɗaura kayayyakin cocin tare da ma'abotansu, kuma a yaushe? A kwanakin bukukuwansu. Amma ba a bakin ayyukan kwanakin bukukuwansu ba ne, ta hanyar ka je kai ka iya rufin kwano, cocinsu tana zuba, sai ka je ka gyara musu su biya ka. Za ka yi musu wayarin, ka shiga coci ba ce ka kafirta ba. A'a, a ganka ranar da suke shiga, Lahadi ce ko yaushe ce, ka shiga ka je a ji ka kana rera abubuwan nan da suke rerawa, kuma ka fito ka la'asar ta yi ka tafi masallaci, ka halaka. Nisa ko musulmai da ake yi irin abubuwan da ake na ƙasa ɗin nan, wai a ce ƙarshen shekara ya zo, ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, su a ɗebo su su je masallaci su yi sallah, mu ma a ɗebi namu su shiga coci a yi waƙe-waƙen nan da su. Ka shiga hankalinka, ka yi a sannu-sannu, kar ka yi haka. A in maganar ƙasa ɗaya ce, yanzu ba maganar su shiga masallaci mai sallah ba ne, ba maganar mu shiga coci a yi ibada ba ne, yanzu magana ta rayuwar al'umma ake. Ina halin lafiyar al'ummarmu, ina zaman lafiyar al'ummarmu, da kullum ta Allah kaji an kashe ɗan adam. A Morocco ne ya gaya ce billahi lazi yau aka yi kisa a nan, wallahi an jima sai shugaban ƙasa ya zo nan gurin. Dole ne sai ya zo, saboda ya ce babu abin da suke muhimmantawa a duniya irin lafiyar ɗan adam. Wani ya gaya min ya ce a America a zubar da jini yanzu a nan ta hanyar ɗan ƙasa da ɗan ƙasa su faɗa a ga jini, ya ce yanzu ga shugabannin sojoji suna zuwa gurin. Me ya faru? Ba abin da suke ganin tashi hankali a duniya irin wannan. To mu yanzu ya rayukan al'ummar mu suke, ya halin tsaro yake, in dare yayi kowa a cikin tsoro yake. To malam, kuna buƙata a ce ƙasa ɗaya ce, to ku san yadda za ku yi da rayukan al'umma, a kawo musu hanyoyin sauƙin rayuwa. Ƙasashen da za ka ga manya-manyan takardu ma yakan neme su ka rasa irin wayannan ƙasashen na kuɗinsu, saboda ɗan ƙasa ma ba ma ya buƙatar wayannan. ‘Yan silallika ne kurum za ka dinga tasarrufi da su. Ai dogo tafiya da kai, ka ga sisi biyu za ka ɗauko ka bayar kurum ya tafiyarsa. To ina zancen ƙasar da ake cikin kullum a kama mutane, wasu ‘yan uwanmu suna daji an kama su. Eh? Ɗan uwa nan ya zo nan ya ziyarce ni, abin da ya kawo shi a yi masa addu'a, mahaifiyarsa an je an ƙwanƙwasa da daddare an ɗauke ta, an ɗauke ta, yau kwananta ta kusa kwana 60 a gurinsu. An yi magana nawa za a bayar, naira wajen miliyan, wajen babura wajen nawa suka ce, ko 10 suka ce a bayar da miliyan kaza, nawa ne miliyan kaza ɗin nan, wajen miliyan ko 7 ko 8 ko 10, haka dai ya gaya min ya ce za a haɗa kuɗin. An haɗa kuɗin an kai musu, sannan sun ce to yanzu a je a sai katin waya na wajen 500,000 a tura musu, a siyo musu babura guda ko 10 ne a kai musu, sannan za su sako ita uwar.
To yanzu al'ummar da ake cikin wannan, ina kaga ɗan adam ɗin da yake rayuwa a cikin wannan ƙasar wai ce wai wani hankalinsa a kwance yake? Al'ummanmu suna nan suna fama. Shekaran jiya nan wani yayo min waya, sai idan sun kun yi yarjejeniya da su, sun aiko muku da takarda, sun aiko da takarda cewa ko ku biya kuɗi kaza ko mu kawo muku hari. A tara kuɗin, a tara kuɗin, sai su kai. An kai sai ce to ko mun yi sulhu da ku. To ma'anar sulhun nan shine a gaban ku za mu zo mu tsallaka gari na gaban ku, mu je mu kwaso waɗanda muka ga dama, saboda mun yi sulhu da ku, ba ku da ikon ku yi mana magana, ko kuma za mu je mu kwato shanu na gaban ƙauyen ku, ba ku da ikon ku yi mana magana. Yau a haka al'ummar mu suke rayuwa fa. Ka gani halin da ake ciki ya munana wallahi. Ƴan uwanmu musulmi da waɗanda ma ba musulmi ba, wanda zaman ƙasa ya haɗa mu, wasu suna cikin tashin hankali. Musulmai suna cikin bala'i malam. Duk garuruwan yanzu da kaje malam zaka tara sun zama semo yanzu. To da haka lallai ya zama wajibi shugabanni su nutsu da kyau, su bi hanyoyi na gaskiya inda za su tallafa wa al'umma don su rayu cikin lafiya. Shehu Ibrahim duk inda ya je, in ya je haka yake yi. Ko shugaba ba musulmi ba ne, to zai gaya masa ya ce to duk da kai ba musulmi ba ne, kana jagoranta al'umma annabi, to ka bi hanyoyin da ɗan adam zai rayu cikin lafiya. Duk sanda aka wayi gari ɗan adam ba zai rayu cikin lafiya ba sai cikin wahala, tashin hankali ya zo, tashin hankali ya zo. Al'umma da amfanin naɗa shugaba shine ya samar da hanyoyin da al'umma su za su rayu cikin lafiya. Ƙwarai. Yan sai ka ga a irin ƙasashen da na je na Maroko, ƙasar Shehu Tijjani, mutum za ka samu ma'aikacin gwamnati ne kuma mai ƙaramin ƙarfi ne, amma inda yake aikin daga nan ya kai Kaduna, kuma baya jin wata matsala ko ƙanƙanuwa akan in safiya ta yi ije ya shiga jirgin ƙasa ya tafiyarsa inda za shi. Kan lokacin shiga aiki ya je kuma inda za shi ɗin, komai nisan garin haka. Kuma nawa zai biya? Waɗansu 'yan salalluka ne. Sai ya ma shiga jirgin, za ga an zo ana ta kawo kuɗin jirginka, an baka sai tiket ɗin ba ma. Je in kana ganin jirgin zai tafi, maza ka shiga kai a tafi da kai haka ne. Ka gani akwai wani gu da zaka zo ka sa wani sisi ne ko abin nan, mun yi da Mulka ba alƙali ya zaro wata ƴar takarda, to ran nan diya wanda zaka yi, duk inda zaka wannan takarda kawai zaka nuna. Jirgi ko ina za ko nan da kwana guda zaka, to akwai jirgi yana minti 1 ne kawai za ka gan shi ya zo. An kaga ya tafi ma ɗan jira minti 2 wani zai kuma zuwa, saboda 'yan ƙasar su rayu cikin lafiya. To ina muka hango nan gurin? To ka gani. To saboda haka lallai shugabanni su san hanyoyin da za su bi sai makawa al'umma. Shine alamar ƙara yardarsu da Allah da Annabi. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya. To akwai suna da za a yi na ɗaya daga cikin 'yan uwanmu wanda yake wato a samu naka Malam Mukhtar, yana cikin 'yan makarantar nan. To an masa haihuwa kuma yau za a yi suna, to za a raɗa wannan suna. Sannan kuma a jiya mun yi rashin ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji Abdullahi Ɗan Gusau. Allah gafarta masa, Allah gafarta masa. Sannan abu na gaba, an sani cewa dai yanzu ga Rabiul Awwal nan ya tunkaro da yawa. Rabiul Awwal ya zo, lokaci ne wanda shehi nan yana gaya mana ya ce ba lokaci na yadda za mu zo mu zauna karatun nan. Tun yanzu an fara tafiye-tafiye masu yawa. Yanzu gobe ba za mu yi karatun a shafa ba saboda ba zama yanzu. To kuma yanzu yau kaga 20 ga wata ko? To tun da ba wani ragowar sati yanzu. Yanzu daga yau ɗin nan in muka yi addu'a, to in kaga mun dawo karatun nan sai kuma bayan maulidi. Yawa, saboda ba lokaci.
Abubuwa suna da zurfi da yawa. Duk kuma asararu ne na shugaba. Za a je nan, a je nan, a je nan. Muna roƙo daga dukkan ƴan uwa na makaranta mu ma a taya mu da addu'a ga halifa. Kaga halifa shi ma ba a zama. Yau ana can, gobe ana can, yau ana can, gobe ana can. Duk kuma da bayanin shugaba ake yi. Lamarin manzon Allah ne. To saboda haka za mu yi hutu, za mu ajiye karatu yau ɗin nan, sai kuma Allah ya kai mu mun dawo kuma daga duk da ba gamawa ake ba. In an fara daga ran 1 ga Rabiul Awwal, ran da muke dan hutawa shine gobe azumi. Ana gobe Ramadana zai kama, to ran nan ne muke cewa mun gama yawo ko ina da ina. To saboda haka ma bayan da an shiga Rabi'u Sani, to sati na biyu to za mu dawo makaranta. Allah ba mu dacewa, Allah ya karɓe mu, Allah ya karɓi lamarinmu. Shehi Allah ya saka mu da alkhairi, Allah jaddada masa rahama, Allah jaddada masa rahama. Magabatan mu duka Allah gafarta musu. Ƴan uwanmu da muke cikin rayuwa, wayansu suna aikin gwamnati, wasu suna kasuwanci, to kowa Allah ya sa masa albarka. Za a yi mana addu'o'i kuma halin da wayannan ƴan uwa namu makota suke ciki na harkar kidnapping ɗin nan da kashe-kashe, muna roƙon Allah, Allah ya dakatar da wannan al'amari, kuma musu addu'a Allah ya kawo musu mafita, ya musu addu'a Allah ya kawo musu lidifi, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.